إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, kamar yadda kuka samu labari cewa mun samu shigowa garin Sokoto, wannan gari mai albarka, mai tarihi a arewacin Najeriya, matuƙar ana tarihin addinin musulunci, to babu shakka wannan gari na Sokoto yana cikin wato tarihin musulunci na wannan ƙasa tamu mai albarka ko wannan yanki namu mai albarka. Abin da ke tafe da mu shine muna so a warware wa al'umma wata matsala ta ilimi da take shigar musu duhu. Muna so al'umma su fahimci menene gaskiya. Muna so al'umma su gane abin da yake da hujja, yake da dalili. Muna so a haskawa jama'a abin da shine daidai. To wannan shine abin da ya taso da mu tun daga jihar Kano har zuwa nan jihar Sokoto. Saboda wannan abu da Malam Musa Lukuwa da shi da ɗalibansa suke yi na rikita al'umma da haddasa tarzoma da samar da saɓani tsakanin musulmi akan abin da ya shafi ganin wata ko kuma ajiye azumi, wannan abu ne wanda suke cutar da al'umma, suke halakar da mutane da yawa, suna halakar da jahilai, suna cutar da al'umma, suna haifar da saɓani mai tsanani tsakanin musulmi, suna samar da ruɗani cikin al'umma. To wannan ba ƙaramar cutar da musulmi suke yi ba, kuma ba ƙaramin wato halakar da jahilai suke yi ba. To da haka mun ɗauki matakin kawo ƙarshen ita wannan matsala, insha Allahu ta'ala, da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala da iyawarsa. Ta ya za mu kawo ƙarshen wannan matsala? Shine mu ƙalubalanci waɗannan mutane da ilimi da hujja da dalili a kan idon duniya. Mu tabbatarwa da duniya cewa suna kan jahilci, babu hujja ko dalili na ƙur'ani ko na sunna ko na maganar malamai, babu abin da yake mara musu baya akan wannan ruɗani da suke haifarwa al'umma. Wallahi tallahi ba su da hujja, ba su da dalili. Wallahi tallahi ‘yan ruɗani ne a cikin al'umma. Ka ji abin da ya taso da mu tun daga jihar Kano har nan zuwa jihar Sokoto, shine tsamo al'ummar da su Malam Lukuwa suka halakar, tsamo al'ummar da aka dilmiyar, aka haifar musu da ruɗani a cikin waɗannan manya-manyan ibadu, manya-manyan ibadu da manya-manyan sha'air na addini, aka haifar musu da ruɗani, aka rikitar da su. Tsamar da waɗannan ‘yan uwa namu musulmi daga wannan ruɗani aiki ne mai girma, wanda muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana shi, ya sa mana shi a mizaninmu na ayyuka na gari. To kaji abin da ya taso da mu, babu daɗi babu ragi. Duk wannan abin nan nisan da kuke gani tsakanin Kano da Sokoto, ba komai yasa muka jure wa tafiyar muka zo muka yi ta ba, sai dan mun san za ta yi mana amfani da ‘yan uwanmu musulmi.
Za ta yi amfani ga 'yan uwanmu musulmi waɗanda ake dilmiyarwa, ana halakarwa, ana nuna musu cewa akwai hujja, akwai dalili. Ana aiko wasu matasa 'yan zafin kai, 'yan caji. Wani matashi na ana kiransa Murtala Asada, wani matashi ɗan zafin kai, ɗan caji, yana zubar zance, jahilai suna kabbara. Yana ce musu a duba littafi kaza da kaza da kaza. Malam, miƙo min littattafan nan. Yana ce musu a buɗo littafi kaza da kaza da kaza a shafi na kaza, a je min suna. Yana cewa a buɗo littafi na kaza, shafi na kaza da kaza da kaza. In aka buɗo littafi na kaza, a duba shafi na kaza, ai malam wane ya ce kaza. Da haka suna nuna wa jahilai cewa suna da hujja, suna da dalili akan abin da suke faɗa. Abin da suke yi na rikita al'umma da haifar da wannan saɓani da ruɗani, suna nuna wa jama'a cewa suna da hujja, suna da dalili. To in Allah yadda yau za a yi ta ta ƙare. Yau nawa ga wata? Yau jama'a, yau nawa ga wata? Yau muna 25 ga watan 4 2024, wanda ya dace da 15 ga watan Shawwal, haka ne? Yau 15 ga watan Shawwal, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya dace da 25 April 2024. A wannan ranar Allah yadda, ranar Alhamis, da yaddar Allah da taimakon Allah, wani ya ce 16. Ba fa lissafin, ba lissafin Musa Lukuwa ba fa jama'a, lissafin al'ummar musulmi nake magana. Ina maganar lissafin al'ummar musulmi, haka ne? 15 ne ko 16? 15. 15 waɗanda suka yi sallah tare da sanarwar sarkin musulmi, su nake magana. Eh, Musa Lukuwa ban san shi yau nawa ga wata a wajensa ba ko? A jama'a, insha Allah ta'ala za a gudanar da wannan zama bisa ga jagoranci na jami'an tsaro kamar yadda na sanar da ku. Kuma in Allah yadda zuwa jimawa kaɗan jami'an tsaro za su kira waɗannan mutane, za su kira shi Malam Musa Lukuwa ya zo da kansa ko kuma ya aiko wakilinsa. Matuƙar abin da suka jima suna gaya wa al'umma gaskiya ne, bari ku ji.
Da ka ganin ba daidai muke ba, don Allah sai ya bari mu ɓadda mutane, ya taimaka ya zo ya yi zama da mu. Mu ba mu da kowane irin sharadi saboda ɗaliban ilimi muke. Yanzu muka neman ilimi, ballantana mu ce a'a wane yaro na ko wane yayi kaza. Duk wanda adda sabanin fahimtar mu, ƙofa buɗe take karara, ka zo da dalilai ingantacci da sun kai namu, shikenan sai mu karɓi naka. Amma in ba haka ba, wallahi in ka hikarin kumallo girma ka taba abin da mun ka fahimta addini na za mu taba.
Jama'a, ina so ku saurari abin da wannan yaro ɗalibin Musa Lukuwa, ku saurari abin da yake faɗa.
Da ka ganin ba daidai muke ba, don Allah kai ya bari mu ɓadda mutane, ya taimaka ya zo ya yi zama da mu. Mu ba mu da kowane irin sharadi saboda ɗalibai.
Ya ce wanda yake ganin ba daidai muke ba, to abu ni ina ganin ba daidai kuke ba, abin da kuke yi kuna halakar da al'umma, kuna ɓatar da su, ba ma zancen ba daidai ba. Kuna kan ɓata, kuna halakar da al'umma, kuna haifar da ruɗani a cikin al'ummar musulmi, kuna halakar da al'umma, ba ma zancen wai ba daidai kuke ba, kuna halakar da al'umma, kuna dilmiyar da mutane, kuna ɓatar da jahilai. Da haka ni ina ganin ba daidai kuke ba. Ya ce wanda yake ganin ba daidai muke ba ya zo ya zauna da mu don a bayyana gaskiya. To mun zo yau muna cikin garin Sokoto, kuma jama'a kamar yadda na gaya muku, wannan zama za a yi shi bisa ga jagoranci na jami'an tsaro. Za a yi wannan zama bisa ga jagorancin jami'an tsaro. Yau gaskiyata ko ƙaryata za ta tabbata. Yau gaskiyar abin da na faɗa na cewa ina magana da jami'an tsaro kuma ina neman izininsu kuma ina neman jagorancinsu akan wannan zama, yau gaskiyar zance na ko ƙaryar abin da na faɗa za ta tabbata ga al'umma.
Lokacin da jami'an tsaron za su kira ka, kai Malam Musa Lukuwa, ko kuma shi wannan yaro naka a Murtala Asada. Jami'an tsaro za su kira ku kuma za su ba ku time, za su gaya muku lokaci yaushe ne za a yi wannan zama a wannan rana ta Alhamis, kama yadda ka faɗa, Murtala.
Yanzu muka neman ilimi, ballantana da ka ganin ba daidai muke ba. Don Allah kai ya bari mu ɓadda mutane, ya taimaka ya zo ya yi zama da mu. Mu ba mu da kowane irin sharaɗi saboda ɗalibai.
Kun ji fa, har fa ya taimaka ya zo ya zama da mu. Duk wanda yake ganin ba daidai muke ba, ya taimaka ya zo ya zama da mu. Ba mu da kowane sharaɗi, ba mu da kowane sharaɗi. To yau za a gane maƙaryaci, matsoraci, mai cika baki daga nesa, wanda ya tabbatar daga shi har malamin nasa ba su da hujja, ba su da dalili da za su iya tunkarar wanda ya saba musu akan wannan matsala. Na rantse muku da Allah, Malam Musa Lukuwa ko Malam Murtala Asada, na rantse muku da Allah, idan kuka bari muka fita daga garin Sokoto yau ɗin nan ba tare da kun amsa zaman wannan muƙabala ba wanda zai zo muku ta ɓangaren jami'an tsaro, ba hayaniya za a yi ba, ba hauka za a yi ba, ba wani tada tarzoma za a yi ba. Za a kira ku ne a ce ku taho da mutum biyar ko shida. Wane ne zai yi munazara, Musa Lukuwa ne ko Murtala Asada? Jami'an tsaro za su ce maka ka taho da mutum biyar ko shida. Mu ma za a ce mu taho da mutum biyar ko shida. Jami'an tsaro za su ba mu wurin da za a haɗu. A hedikwatar 'yan sanda ne? A'a, wani wuri ne, wani gida ne. Jami'an tsaro za su tanadi wurin, za su haɗa mu mu da ku. Ba wai za a tara al'umma ne a yi hayaniya ko a yi hauka ba, a'a, za su haɗa mu ne don a yi karatu, a sanya wa mutane live. Mu za mu sa live daga wannan shafin namu. Daga wannan shafin namu za mu haska wa mutane live, kowa ya gani abin da yake faruwa tun daga farko, da jagorancin jami'an tsaro. Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Za mu bayyana wa al'umma cewa abin da kuke kai ɓata ne, Malam Musa Lukuwa, Malam Murtala Asada. Za mu tabbatar musu wallahi hayaniya ce da zafin kai. Wallahi ta fuskar ilimi, wallahi ba ku da komai, tsirara kuke ta fuskar ilimi, ba ku da hujja, ba ku da dalili. Ba wai kwanakin baya ko abin nan shekaran jiya ne ba ka ɗauki littafi ba, ka zo ka zauna kana cewa mutane a buɗe littafi kaza, shafi na kaza, kana da hujja, kana da dalili. A duba shafi na kaza an yi ijma'i, a duba littafi kaza an yi ijma'i. To yau muke so ka kwaso waɗannan littattafan naka ka nuna wa al'umma, saboda muna ƙaryata ka ne. Ƙarya kake yi, Murtala Asada, ƙarya kake yi. Idan ba ƙarya ba ne, kwaso littattafan naka yau, ko ba haka ba? Yau zinati, kwaso littattafan naka yau ka zo ka nuna mana. Ina ba da muna fahimta jama'a. Na rantse da Allah, idan Musa Lukuwa da Murtala Asada suka bari har muka fita daga garin Sokoto yau ɗin nan, har muka bar garin Sokoto, ba su amsa kiran da zai zo daga ɓangaren jami'an tsaro na wannan zama ba, suka nuna cewa ba za su zauna ba, to sun tabbatarwa da duniya wallahi tatattun maƙaryata ne, kuma cikakkun matsorata, kuma ƙarya suke yi, wallahi tallahi ƙarya suke yi, suna ɓatar da al'umma ne. Ƙarya suke yi, wallahi suna ɓatar da al'umma ne, suna dilmiyar da su. Amma wallahi ta fuskar hujja ƙarya suke yi su fuskance mu, ƙarya suke yi su zauna da mu a karanta littafi a ajiye, a ɗauki wani a karanta a ajiye. Ƙarya suke yi, maƙaryata ne, matsorata. Abin da zai tabbatar da haka, yanzu Murtala Asada ya fara kawo sharaɗi nan, ba ya ce ba sharaɗi ba? Jama'a, ku saurari wannan maganar tasa, za ku ji Murtala Asada ya ce zaman su babu wani sharaɗi, su ɗaliban ilimi ne, suna neman a taimaka musu a zo a zauna da su. Bari ku ji.
Da ka ganin ba daidai muke ba, don Allah kai ya bari mu ɓadda mutane, ya taimaka ya zo ya yi zama da mu. Mu ba mu da kowane irin
Wanda ke ganin ba daidai muke ba, dan Allah ya taimaka ya zo ya zama da mu. Mu ba mu ɗalibai ne, ba mu da kowane sharaɗi. Ba haka yake faɗa ba?
Zo ya yi zama da mu. Mu ba mu da kowane irin sharaɗi saboda ɗaliban ilimi muke. Yanzu muka neman ilimi, ballantana mu.
Mu ba mu da kowane irin sharaɗi, mu ba mu da kowane irin sharaɗi. Ɗan iska, ashe yana ganin daga nesa ne, Ashe yana ganin daga nesa ne, yanzu da muka zo ga mu a garin Sokoton yanzu ya samo sharuɗa. To na rantse maka da girman Allah, na rantse ma da girman Allah, Malam Murtala Asada, ni mutum ne mai tsari kuma wanda na san abin da nake yi. Na san abin da nake yi. Ko a waya ba ni zan kira ka ba, jami'an tsaro nan jihar Sokoto su za su kira ka. Ka fahimce ni? Ko a waya ni ba zan kira ka ba, jami'an tsaro nan jihar Sokoto su za su kira ka. Sannan su za su baka wuri, su za su gaya maka da mutum nawa za ka zo. Ka kwaso wannan littattafai da kake wa mutane ƙarya, an yi ijima'i wuri kaza, an yi ijima'i, jahilai suna maka guda a masallaci. Wannan ba kabbara za a ce ba ma, guda. Yana yi wasu jahilai suna masa guda, in yayi jahilai su yi guda. To yau ka kwaso waɗannan littattafai, ka ce kana da ijima'i ya fi 1000, kana da littafi da ya nakalto ijima'i, ka saba wa sarkin musulmi ka je ka yi idin ka kai kaɗai. Kuma ka ce duk wanda ya azumi 30 ɗan bida'a ne. Kana zaune Musa Lukuwa yake faɗin wannan magana, don haka kai ma ka faɗa. Kuma idan kana ganin Musa Lukuwa yanzu ya yi girma, shekarunsa sun yi yawa, ba zai iya amsa wannan ƙalubale ba, shi ne zai iya fitowa dai ya saba wa sarkin musulmi, zai iya jagorancin idi. Amma in aka zo yanzu a zo a kawo hujja, a kawo dalili akan wannan abin da kuke yi, shi yanzu nan yayi girma, yayi tsufa, ba zai iya fitowa ba. Zai dai iya fitowa dai yayi wannan abin a aikace, amma wajen kawo hujja kuma yayi tsufa, ba zai iya fitowa ba. To kai Murtala Asada, da kai nake magana, idan ka haifi Murtala Asada yau ɗin nan, jami'an tsaro za su kira ka, kwaso littattafan naka ka zo ka nuna mana inda aka yi ijima'in. Kwaso ka zo ka nuna wa duniya ina ne aka yi ijima'in, ina ne kake da hujja, ina ne kake da dalili. Ina ba da muna fahimta yan uwa musulmi. Da haka ba na zo ba ne in cika ku da wani surutu. Na zo ne in gaya muku yanzu ɗin nan ƙarfe 8 daidai za mu isa wajen jami'an tsaro, ƙarfe 8 na yau Alhamis 25 ga watan April 2024 za mu shiga wajen jami'an tsaro nan jihar Sokoto. Kuma insha Allah a lokacin za su kira waɗannan mutane, kuma za a gaya musu lokaci, za a gaya musu wuri da jami'an tsaro suka tanada don gudanar da wannan zama. Kama yadda kuka ji daga bakin Murtala Asada, jama'a, kama yadda kuka ji daga bakin Murtala Asada cewa ba su da kowane sharaɗi, ya ce ba su da kowane sharaɗi, kuma a shirye suke su yi wannan zama da duk wanda zai taimaka ya tsamo su daga abin da suke ciki na jahilci, ya tsamar da al'umma daga duhu da ɓata da aka jefa su a kai. Ana sa mutane suna sauke azumi. Wallahi tallahi duk wanda ya sauke azumi tare da Malam Musa Lukuwa ranar Talata ko? Wallahi tallahi duk wanda ya sauke azumi tare da Malam Musa Lukuwa ranar Talata, wallahi tallahi sai yayi kafara. Wallahi kun sha azumin watan Ramadana, wallahi duk sai kun yi kafara. Shine fatawa wacce tafi sauƙi, fatawa mafi sauƙi da na zaɓo muku cikin fatawoyin malamai shine wallahi duk sai kun yi kafara. Duk wanda ya sauke azumi tare da Musa Lukuwa, duk wanda ya biye wa wannan zafin kai na wannan dattijo, gashi tsoho mai shekaru amma zafin kai da jahilci yana ɗibansa yana ɓatar da al'umma. Duk wanda ya sauke azumi tare da Musa Lukuwa ko ya biye wa waɗannan matasa su Murtala Asada ya sauke azumi ranar Talata, wallahi sai yayi kafara. Wallahi sai ya kafara. Na tawo muku da fatawar jama'a, na tawo muku da fatawa komai da komai, ga littattafai nan. Abinda nake so shine, wai da gaske ne abin da Murtala Asada yake faɗa na cewa a shirye suke, a shirye suke a zama da su don fayyacewa al'umma gaskiya? Wai da gaske ne wannan maganar ko kurari ne? Ina ba da muna fahimta jama'a, wai da gaske ne abin da yake faɗa ko kurari ne kawai? Ko kurari ne tunda yana ana ya ga ana nesa, kuma yana ganin nan cikin jihar Sokoto, yana ganin cikin Sokoto nan babu wanda zai yadda ya zauna da shi, saboda an san mahaukata ne, saboda an san mahaukata ne marasa lissafi. To amma mu mun san ta yadda ake biyo mahaukata irin ku.
Mu mun san inda ake maganin ku, ana maganin ku ne ta hanyar amfani da jami'an tsaro, a maida tsarin da gudanarwar ta hanyar jami'an tsaro. Ina ba muna fahimta. Yau za mu yi maganin ku da taimakon Allah da iyawarsa, maganin ku da ilimi da hujja da dalili. Yau za mu fayyace wa al'umma cewa abin da kuka zo da shi kuke yaɗawa cikin mutane ɓata ne, kuma halakar da al'ummar musulmi ne. Wannan shine jawabai na a taƙaice. Waɗannan su ne jawabai na a taƙaice. Akwai lambar waya. Akwai lambar waya da ya kamata a ce mun rubuta ta, bari mu rubuta ta a gurguje. Yau za a iya kiran mu ta wannan lamba, amma WhatsApp call only. Za a iya kiran mu WhatsApp, malam rubuta lambar nan cikin comment. Za a iya kiran mu da wannan lamba amma ta WhatsApp kawai. 090 61 38 16 43. Yau wannan ita ce lambar. Wannan ita ce lambar waya, za a iya kiran mu kai tsaye don mu ji yanda mutanenmu, ‘yan uwanmu musulmi da ‘yan uwanmu ahlus sunna nan jihar Sokoto waɗanda suke maraba da mu. Na san ba za a rasa ba, ma ba za a rasa ba. Muna da ‘yan uwa nan ahlus sunna salafiyin da suke maraba da mu sosai, suke farin ciki da zuwan mu nan jihar Sokoto don kawo ƙarshen wannan badakala da ake yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Baffa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Kuna magana da Muhammad Ali daga Kamaru.
Malam Muhammad Ali daga Kamaru. Bismillah Malam Muhammad Ali, a gurguje.
Barka da safiya Malam.
Alhamdulillah.
Ina maka da fatan alkhairi. Bayan haka tambaya ta guda ce, ai ya ce a kai takarda wajen sarkin musulmi, shin kun kai saboda gudun ga a kawo wani dalili kuma?
A'a, karka damu, karka damu. Yanzu zaka ga na danna sautinsa. Ya ce ba shi da wani sharaɗi. Ya ce a taimaka a zama da su, ba shi da wani sharaɗi. Da haka meye bambancin jami'an tsaro da gidan sarkin musulmi? Duk ɗaya ne, ba wani bambanci. In dai hukuma ta shirya abu ta yadda da shi, to menene kuma ka kawo wani sharaɗi wai sai daga abin nan? Kuma bana tunanin ma zai kawo wannan sharaɗin. Bana tunanin shi da tsaya mana ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji da Allah.
A taƙaice dai,
Ai shi bai ma yadda da sarkin musulmin ba. A ce masa ma shi gara 'yan sanda ma su kira shi da sarkin musulmi. Ai ka san su sun raina sarkin musulmi. Ka fahimce ni?
Amma ni na shi bayanan shi radda yi magana game da abin da ya shafi littattafai da dalilin shi, har ya ce duk wanda yake son ya yi zama.
Na ce ni na ce ƙarya ne, kana ji na malam, tsaya ka ji da Allah. Na ce ƙarya ne, duk abin da ya faɗa cikin littattafan nan ƙarya yake yi, na ƙaryata shi, ƙarya yake, duk ƙarya yake yi. Idan da gaske ne kuma ya zo ya ɗaga littattafan ya buɗa mana, ƙarya ne, babu.
A to masha Allah, masha Allah.
Yawwa, to ka gane?
A taƙaice kai takarda gidan sarkin musulmi ba.
A taƙaice 'yan sanda jami'an tsaro za su kira su, da haka za su amsa wa jami'an tsaro, kuma za a shirya zama ko ba a je gidan sarkin musulmi ba ko an je gidan sarkin musulmi. Ka fahimce ni?
To Allah ya sa amsa a yi zama kuma a fahimci gaskiya inda take.
Yawwa, amin amin, muna godiya. Haba, ka ji fa abin da mutumin ya ce, kama ba ku ji ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mallam, na kwana.
Barka dai malam, an tashi lafiya. Da wa muke magana?
Muna magana da Khalid Muhammad daga nan cikin garin Sokoto.
Malam Khalid da Muhammad daga garin Sokoto. Allah ya sa baka cikin wanda suka ajiye azumi ran Talata.
A bana cikin, malam.
Masha Allah, masha Allah, Allahu akbar.
Muna muku barka da zuwa.
Masha Allah, masha Allah, muna amsawa, muna amsawa. Garin Sokoto gari ne na ƴan uwanmu Ahlus Sunna.
Insha Allah.
Asima kenan ta musulunci ta daular Usmaniyya. Allah ya ƙara mata lafiya, ya ƙara mata albarka.
Allah ya mana jagora gabaki ɗaya.
Eh, kuma kana ji mutanen naka, ka ji maganar shi Murtala Asada.
Eh, Karatun shi nake da ba.
Wacce na kunna? Wacce na kunna yanzu ma zaka ji na kunna, ya ce a taimaka a zo a zauna da su, ba su da kowane sharaɗi.
Eh, ya faɗi haka, na ji wannan magana.
To jiya kuma ya dawo yana cewa wai sai waziri ya sa hannu, sai wane ne ya sa hannu.
Ko commissioner of affairs ba?
Eh, wai sai wani kwamishina ya sa hannu. To kwamishinan ya tafi umara fa, yanzu ina za a samo shi? Wato dai kama Kama yanzu mutanen nan suna so su nuna wa jama'a, su nuna wa duniya cewa ƙarya suke yi, abin da suke faɗa na cika baki cewa za su iya zama su karanta.
Ya babu.
Ni na ce duk maganganun da ya faɗa na cewa littafi kaza, shafi kaza, ijma'i, Ibnu Taymiyya a juz'i na 25 a shafi na kaza ya ce an yi ijma'i, duk abubuwan nan na ƙaryata, na ce ƙarya ne. Ya kamata ya kawo su ya nuna wa duniya ko bai kamata ba?
Ya kamata.
Kuma idan muka shigar da jami'an tsaro na nan jihar Sokoto, ya kamata a ce sai an nemo wani kwamishina da ba a san yana Najeriya ko yana wajen Najeriya ba, sai an nemo shi ya sa hannu? Wannan ba ƙoƙarin guduwa ba ne?
Gaskiya ne, amma kuma akwai wani abu da nake tunani akan shi yasa yake cewa wai sai an kawo wannan. Saboda tunanin shi jami'an tsaro ba za su iya warware matsalar ba, idan a tunanin shi ko za su iya kada ku a hujja, wai ba za su iya control din mutane akan azumi na gaba ba. Wataƙila abin da
A'a, ai kana ji na Malam Khalid, ai maganar ba control ɗin abin nan sarkin musulmi ba. Sarkin musulmi shi ma bai iya control ɗinka ba yanzu. Ka gane? Ba sarkin musulmi ya ce ajiye azumi ran Laraba, ai sallah ran Laraba ba, bai yadda ba. To Kaga sarkin musulmi bai da control ɗin kowa kenan, tunda kai ma ya kasa control ɗinka, Murtala Asada.
Gaskiya ne.
Da haka ba magan kace kana wani maganar control, ƙarya kake yi. Ka san sarkin musulmi bai da control akan wani sai wanda yake Ahlus sunna, wanda zai ji magana yayi aiki da hadisai kawai. Cewa hadisai sun ce ayi wa shugabanni biyayya. Amma ba wanda sarkin musulmi yake tilastawa, dan gashi a cikin Sokoto ku da kanku kun tashi kun je kun yi idi ranar Talata. Haka ne ko ba haka ba?
Ka ce sun yi, malam.
Yawwa, sun yi, ya haƙuri, ina magana da shi Murtala Asada. Murtala Asada, kun yi idi ranar Talata, banda Malam Khalid Ahlus Sunna. Malam, kai baka cikin su. Abin da nake nufi, ka gan ya ce wai yana maganar wai ayi a gidan sarkin musulmi ne tunda sarkin musulmi zai yi control. Kaga ƙarya ne wannan maganar. Kaga ƙarya ne, tunda gashi ana gani har cikin birnin Sokoto ana saɓa wa umarnin sarkin musulmi. Amma da ke sarkin musulmi mutum ne mai haƙuri, mai kawaici da kau da kai, ya bar su suna yi.
Haka ne.
Yawwa, to da haka abin da muke so yanzu, mun ƙaryata Murtala Asada, mun ƙaryata abin da mu Malam Musa Lukuwa yake kai cewa wallahi jahilci ne, wallahi ba su da hujja, ba su da dalili, ƙarya ne wallahi tallahi. Kuma mun zo mun taso hatin daga birnin Kano har zuwa wannan babban birni na Sokoto, kuma gashi mun shigo da jami'an tsaro cikin wannan lamari. Yanzu ya kamata su amsa a yi zaman nan ko bai kamata su amsa ba?
Ya kamata.
Ya kamata, tunda al'ummar duniya, ba iya al'ummar Najeriya ba, al'ummar duniya baki ɗaya suna jira su ga ya za a yi a samu a yi zaman nan don a gane gaskiya, don gaskiya ta bayyana.
Gaskiya haka ne.
To menene kuma zai yanzu sai an zo ka ce wai wani kwamishina wai bai sa hannu ba? Wani kwamishina, yanzu kwamishinan kai da baka san ina yake ba? Yanzu idan kwamishinan ya tafi umara bai dawo ba fa?
To, ba za a jira shi a ce sai ya dawo ba dole.
Yanzu mu sake komawa Kano sai kwamishinan ya dawo ya sa hannu?
A ba zai yi ba.
To shine Malam Khalid, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi.
Allah tabbatar da mu akan gaskiya.
Amin amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Baffa, barka da safiya.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Yawwa, kai tsaye sunana Hamidan Badamasi Rijiyar Lemu daga nan jihar Kano.
Malam Hamidu Badamasi daga birnin Kano. Muna maraba da kai Malam Hamisu.
Yawa, masha Allah Malam Baffa. Yawa, ni na saurari bayanan Malam Murtala Asada.
Na'am.
Ce ba amma na ranar da ta gabata.
Kaji wanda na kunna ɗin nan yanzu ko wasu sababbi da yayyo? Ka san bayanan nasa guda biyu ne.
Wanda ka ji ɗin nan ban saurare shi ba, wancan dai na ji shi.
A wancan kaji wanda ya ce sai abin nan sarkin musulmi ya sa hannu ko wane ne kwamishina?
Yawwa, saboda ni na fi gamsuwa da wancan dalilin nashi, saboda abu ne ake idan a wayar da kan al'umma. Idan aka ce kun zo kun zauna a wannan zaman misali kun yi sun samu nasara akan ka misali. In har ba sarkin musulmi ba ne da to abin da ake gudu wata shekarar ma ƙara faruwa zai, saboda me suke so suke ya zama da cewa sarkin musulmi ya ajiye abin da yake a kan shi a yanzu ya ɗauki sabuwa Ta tabbata akan abin da yake.
Kana ji? Tsaya ka ji. A tsaya ka ji. Wannan maganar wata hikima ce ta kaucewa zaman. Bari in fito maka da abin akar makallawo. Wata hikima ce ta kada zaman ya faru, kada zaman ya tabbata. Saboda abin da suke faɗa su sun san ba haka ba ne. Cewa wai sarkin musulmi shine in ya faɗa kowa zai karɓa, wannan ƙarya ne. Tun daga shi kuma a nan cikin Sokoto sarkin musulmi ya faɗa ma kun sa idin ku kun yi a gabansa. Ya ce gobe sallah, kuka ce yau ne sallah. Ɗaya tsaya mana ka ji, ya haƙuri. Don haka wannan ya nuna cewa sarkin musulmi baya tilastawa wani ya ce wani sai ya bi shi. Ina fatan ka fahimce ni. Tsaya mana ka ji, al'umma su suke gamsuwa da abu in yana da hujja da dalili sai su karɓa. Da haka ya kamata mu zo mu gamsar da al'umma, ko dai mu gamsar da su da fahimtar Musa Lukuwa, Malam Musa Lukuwa, ko kuma mu fahimtar da su cewa bin shugaba akan ganin wata da ajiye azumi shine daidai. Ka gane? Amma zancen wai wani shugaba ne ya sanar, a duk wannan an wuce wannan, su sun sani cewa magana ce kawai ta mutum yayi abin da ya gamsu.
Abin da nake so ka fahimta shine, yanzu kamar misali a nan Kano lokacin da wannan kadiyar ta faru da Malam Abdul Jabbar. Ai kaga inda ba gwamnati bace ta zo ta sa aka tsiye shi aka zauna da shi.
To yanzu tsaya ka ji, tsaya.
Ba na minti ɗaya in ƙarasa ba.
Ƙarasa.
Inda ba gwamnati bace ta zo ta tsiye shi, aka zo aka zauna aka kure shi. Da kawai malamai ne da su suka yi nemi su zo su zauna, to ko da an kure shi zai koma ya ci gaba da abin da yake ne, domin daman ba gwamnati bace ta sa.
Wai akaramakalla, wai wa ya gaya maka ba gwamnati bace za ta kira su?
Suwaye?
Yanzu mu cewa muka ba gwamnati bace za ta shirya?
Abin da nake ma nufi shine,
Ai a'a, abin da ka faɗa tsaya mana, ya haƙuri.
Sarkin musulmi in ya ce a ɗauki
A'a, tsaya. Tsaya da Allah, ya haƙuri. Wai wa ya ce ba gwamnati bace za ta shirya? Jami'an tsaro gwamnati ne ko ba gwamnati ba ne?
Gwamnati ne.
To shine na gaya maka, da haka jami'an tsaro, tsaya mana ka ji da Allah, jami'an tsaro suna ƙarƙashin sarkin musulmi. Jami'an tsaro suna ƙarƙashin gwamna, tsaya, ya haƙuri, ya haƙuri akar makallahu. Jami'an tsaro a nan jihar Sokoto suna ƙarƙashin gwamna, suna ƙarƙashin sarkin musulmi. Duk abin da za su yi, za su yi ƙarƙashin umarnin gwamna da sarkin musulmi. Idan suka tsaya mana dan Allah, tsaya in ƙarasa da Allah. Idan su Murtala Asada da Malam Musa Lukuwa suka zaɓi a kai su masallacin sarkin musulmi, za su gaya wa jami'an tsaro, kuma na san jami'an tsaron za su amsa. Ai ba mu yi saɓani ba ma. Ai ba saɓani ma bare mu tsaya tattaunawa. Jami'an tsaro fa na ce maka za su kira su, da haka su kuma za su faɗi buƙatar su, su ce suna so a yi a tsakiyar gidan sarkin musulmi ko tsakiyar falansa ko cikin ɗakin uwar ɗakinsa. Ka fahimce ni? Duk inda suka faɗa, tsaya mana.
Ba wai jayayya na kira a ba, kana
Ba jayayya nake yi da kai ba, ni fahimtar da kai abin da ka faɗa nake yi a karamakallahu.
Na'am, to ina sauraron.
Ina fahimtar da kai gabar da kake magana kai, cewa babu saɓani tsakanina da kai.
Kamar yadda ba saɓani tsakaninmu da su, in dai ba wai zaman ne ba sa so ba. Wanda ya ce a kai wajen sarkin musulmi da wanda ya ce ga jami'an tsaro, me bambancin sarkin musulmi da jami'an tsaro? Duk ba gwamnati ba ne?
Gwamnati ne.
Shi ne na gaya maka, jami'an tsaro suna ƙarƙashin sarkin musulmi ko ba sa ƙarƙashin sa?
Idan jami'an tsaro suka zo suka ba da tsaro, aka yi wannan zaman aka kare, sai suka yi nasara akan ka, ta ya za a gamsar da sarkin musulmi? Zai iya cewa shi ba shi ya turo ka ba, daman ba shi ya sa a yi.
Wa ya gaya maka zancen gamsar da sarkin musulmi ake? Ana zancen al'ummar musulmi da suke so su fahimci gaskiya.
A'a, ba haka.
A'a, tsaya mana.
Magana ce baka fahimce ta tun farko.
A'a.
Abin da suke magana shine idan har sarkin musulmi ya turo wani a madadinsa, to don haka wannan
A'a, su tsaya, tsaya mana, tsaya, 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 tsaya. Kaga wannan ya ƙaryata kansa, tsaya ka ji mana. Wannan Murtala, in ka faɗi wannan maganar to ka ƙaryata Murtala Asada, in kuma shi ya faɗa ya ƙaryata kansa. Ka fahimce ni? Idan Murtala Asada ne ya faɗi wannan maganar to ya ƙaryata kansa. In kai ka faɗe ta kuma ka kawo ta yanzu to ka ƙaryata Murtala Asada.
Ba kawo ta ne yanzu ba sai.
To tsaya in kunna ma, tsaya in kunna maka abin da Murtala Asada ya faɗa. Tsaya da Allah, tsaya in kunna ma.
Na wancan lokacin za ku kunna ba na ce ba dan ba.
Ah, to Murtala Asada yana da annasikh wal mansukh kenan.
Ba na jiya ba dawa.
Tsaya, tsaya in kunna ma maganar Murtala Asada. Jama'a, jama'a, bari ku ji maganar Murtala Asada. Wai ba wancan yake so ba, wai sabo. To wannan Murtala Asada ne ko ba Murtala Asada ba? Wai kaji wai ba wancan ba. Idan Murtala Asada ne faɗi wannan maganar to ya ƙaryata kansa. In kai ka Jama'a bari ku ji. Wa alaikum salam, muna zuwa.
Da ka ganin ba daidai muke ba, don Allah kai ya bari mu ɓadda mutane, ya taimaka ya zo ya yi zama da mu. Mu ba mu da kowane irin sharadi saboda ɗaliban ilimi muke. Yanzu muka neman ilimi, ballantana mu ce a'a wane yaro na ko ko wane yayi kaza. Duk wanda adda sabanin fahimtar mu, ƙofa ka zo da dalilai in
Jama'a ku ɗan yi haƙuri, ku ɗan yi haƙuri mu saurari abin da Murtala Asada yake faɗa. Ku ɗan yi haƙuri da Allah. Masu kira, ku ɗan yi haƙuri mu ji abin da Murtala Asada yake faɗa.
Da ka ganin ba daidai muke ba, don Allah kai ya bari mu ɓadda mutane, ya taimaka ya zo ya yi zama da mu. Mu ba mu da kowane irin sharadi saboda ɗaliban ilimi muke. Yanzu muka neman ilimi, ballantana mu ce a'a wane yaro na ko ko wane yayi kaza. Duk wanda adda sabanin fahimtar mu, ƙofa buɗe take karara, ka zo da dalilai.
Ƙofa buɗe take, ba mu da kowane irin sharaɗi, duk wanda yake ganin ba daidai muke ba ya zo. To kaga kai kaga shi Murtala Asada bai sa wani sharaɗi ba, amma mu mun sa sharaɗi. Mu ne muka sa sharaɗi, muka ce sai mun gayyato jami'an tsaro. Amma shi Murtala Asada a nasa tsarin, daga nan kawai inda muke masaukin mu, kawai mu sa takalman mu sai mu doshi gidansa ko masallacinsa ko masallacin Malam Lukuwa. Amma sai muka ce a'a, za mu yi ne bisa ga gudanarwar jami'an tsaro da tsarawarsu. To kaga mu muka kawo ma sharaɗi, ba shi ya kawo ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina ma Malam Baffa Hotoro barka da wannan lokaci.
Muna maraba da kai, bismillah, da wa muke magana?
Malam, sunana Ismail Abdullahi Umar As-Salafi daga Kaduna.
Malam Ismail daga Kaduna, muna maraba da kai, bismillah.
Malam, Allah ya saka da alkhairi, ina jin tattaunawa tun farkon fara karatu.
Eh.
Wannan malam, maganar da suke cewa wai sai an sako sarkin musulmi a ciki, tsakanin da Allah akwai son zuciya.
Eh.
Son zuciyan shine ba su yadda da sarkin musulmi akan hukuncin abin da ya shafi addini ba, sai akan abin da ya shafi munazara.
Eh, akan abin da ya shafi munazara ne sarkin musulmi zai yi umarni, amma in ya ce ai idi kuma ba za a yi ba.
Kuma malam, abin da zai baka mamaki shine sun yadda su je su karantar a masallatansu ba tare da sa hannun sarkin musulmi ba, saboda suna so su gamsar da al'umma. Munazara ne ba za su yadda a yi ta ba tare da an gamsar da al'umma ba sai ta hanyar sarkin musulmi. Wannan sharaɗin, malam, akwai sa zuciya.
Malam Ismail, barin gaya ma gaskiya, wallahi tallahi na rantse da girman Allah da ya busa mana rai muke numfashi a doron ƙasa.
Na rantse maka da girman Allah, mutanen nan suna cikin firgici da tsoro wanda baka tunani.
Lallai kam.
Ba su taɓa tunanin za mu tako daga Kano mu zo nan har Sokoto muna neman su ba.
Gaskiya ne, malam.
Sun ɗauka mun ɗauki yanda suka ɗauki addini da wasa, sun ɗauka haka muka ɗauke shi da wasa.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni? Ba su ɗauka mun ɗauki addini da gaske ba, yanda kowa ka san kowa yana kiyasta mutane da kansa ne. Sun ɗauka yanda suka ɗauki addini da wasa, su wa mutane caji, a yi musu shewa ko a yi kabbara su tashi su tafi. Sun ɗauka haka muka ɗauki abin da wasa mu ma.
Gaskiya ne, malam. Kuma malam, ni ban ga abin cewa dole sai sarkin musulmi ya shiga ba, gaskiya fa ake so a bayyana.
Kuma menene sarkin musulmi zai yi? Ba zancen a samu jami'an tsaro ba ne da jagoranci?
Haka ne, malam.
Ba sun ce sarkin musulmi yana kan bata ba? To shi ma sarkin musulmi sai ya ga abin da gaskiya za ta kaya. Su kada mu, su tabbatar wa sarkin musulmi, su tabbatar wa duniya cewa suna da hujja, suna da dalili.
Kuma malam, su suka faɗa fa da farko ba su da wani sharaɗi, daga baya kuma sai suka sako wani sharaɗi. Kaga wannan
Shine na gaya maka, shine na gaya ka, ai ƙarya zaka ce malam, ba tufka da warwara ba. Nan zaka ce cikakken maƙaryaci ya bayyana ga al'umma, yana ƙarya, yana ƙarya ga al'umma saboda jahilan da suke gabansa. Amma na rantse maka da Allah, kana ji na malam? Na rantse maka da Allah, idan mutanen nan suka bari har muka fita daga Sokoto, suka yi ta hanya hanya, ba su amsa kiran jami'an tsaro ba na a zo a zauna a yi zaman nan, suka yi ta hanya hanya suna cewa sai an nemo wani kwamishina ya sa hannu, ba a sani ba yana Najeriya ko yana wajen Najeriya, suka yi ta dai kawo sharuɗa ta ajiziya, suna kawo sharuɗan da za su hana zaman, yanda zaman ba zai yiwu ba, har muka fita daga garin nan. To na rantse maka da Allah, idan mutum 1000 suna bin su a Sokoto, to za su koma ba za su kai mutum 200 ba.
Wallahi.
Mutum 800, mutum 800 za su gane gaskiya waɗannan maƙaryata ne, inda da gaske ne suna da hujja da dalilin, kama yanda Murtala ya zo ya zauna yana cewa littafi kaza, littafi kaza, ba tare da ya ɗaga littafin ya nuna wa kowa ba.
Ya faɗa.
Ba tare da ya ja baƙin ya fassara ba. Ka gane, Malam Ismail?
Eh malam, ina gane.
Bai ja baƙin ya fassara ba, bai ɗaga littafin ya nuna wa al'umma ba. Bai ɗaga littafi ya nuna wa al'umma ya ja baƙi ya fassara a gabanmu ba. Kawai ya zauna na ce musu a duba littafi kaza, yana zuba kama ɗanyar kanya. Ina ba ta gabance ni. To da haka su kuma jahilan da suke gabansa suna ta masa kabbara, wa suna shewa, suna ihu. A duba shafi na kaza, lamba ta kaza. Yanzu lambar da shafin muke so ka kawo a gabanmu. Idan ka isa ka zo ka buɗe mana littafin da shafin mu haska wa duniya da kyamara. Kowa ya ganka ka buɗe shafin ka karanta, ka ga yanda, ka ga wa zai iya kwatar ka a hannunmu yau ɗin nan.
Gaskiya ne, malam.
Da hujja da ilimi da dalili.
Daga ƙarshe ko malam, abin da muke cewa shine tunda su sun yadda su karantar babu sa hannun sarkin musulmi, to haka nan za su zo su bayyana wa mutane gaskiya a munazarar su kamar yadda suka yi idda'inta da farko ba tare da neman sarkin musulmi ba.
Allah ya maka albarka.
Adalci kenan, malam.
Allah ya maka albarka.
Wannan shine kawai.
Yawwa, Allah ya saka ma da alkhairi, Malam Ismail.
Malam, al'umma
Sun yadda bari dan maimaita maganar nan taka, Malam Ismail. Sun yadda su karantar ba tare da izinin sarkin musulmi ba. Su ajiye azumi ba tare da izinin sarkin musulmi ba, su yi idi ba tare da izinin sarkin musulmi ba. Amma da aka zo su zo su bayyana hujja nan kuma sai da izinin sarkin musulmi.
Sai dai kaga akwai son zuciya.
To kaga wannan ku nuna wa jama'a wallahi tatattun yan iska ne ku.
Gaskiya ne.
Ka bari in gaya musu gaskiya, ka bari in gaya musu gaskiya har cikin Sokoto.
To malam, insha Allah.
Eh, jazakumullahu khairan. Barakallahu fikum.
Amin wa iyyakum, Sheikh.
Muna godiya.
Amin wa iyyakum.
Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa
Barka dai, da wa muke magana?
Rahmatullah, tashi lafiya.
Barka dai, da wa muke magana?
Rahmatullah, tashi lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Yawa, kana magana da Rabi'u daga Niger.
Malam Rabi'u daga Niger State. Malam Rabi'u, muna maraba da kai. Bismillah.
Rahmatullah, tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Wata Allah ya taimake mu, malam.
Amin, amin, amin.
Ni Magana Sheikh, yana jina?
Malam Rabi, kamar kana da matsalar network. Kana da matsalar network.
Yawwa. Za ka ji na yanzu?
Yanzu muna jin ka.
Yawwa, nike cewa ni magana da nike da shi.
Eh.
A bayanin da Malam Musa Asada yayi, ina jin ya fara yin shi ne tun ranar Lahadi akan wannan sharaɗi da ya sa na cewa sai in sun ga sa hannun sarkin ko wazirin sarkin musulmi.
Eh.
Tun ranar ina jin ya fara wannan magana ran da ya dawo hutun karatun Alwajiz.
Eh.
To ina jin in ma ya canza magana daga ranar ne zuwa yau ya canza magana.
Eh.
Ko zuwa jiya ne, ina jin ko zuwa jiya ne ya canza magana.
Malam Rabi'u, ka ji maganarsa da muka kunna yanzu ta cewa ba su da sharaɗi, duk wanda yake ganin ba daidai ba suke ba ya taimaka ya zo a zauna. Ka ji abin da ya faɗa?
Na ji, amma wannan magana ina jin ya yi ta ne kafin ranar Lahadi da ya wuce.
A'a, eh, haka ne. Ko yaushe ya yi ta dai, Murtala ɗin ne dai.
Eh, shine, amma daga Lahadi zuwa yau ya canza magana, ya ce sai religious affairs sun sa hannu ko kuma sarkin musulmi.
Eh, sai religious affairs. Da za ka yi idin sun sa ma hannu, shine tambayar da ya kamata a yi masa.
Eh, akwai wannan kuma ɓangaren da ya shafi ibadan ne kai tsaye, amma in dai maganar sharaɗi ne da ya sanya.
A'a, a'a.
Kalla ni in dai za a bi shawara na. In dai za a bi shawara na.
A'a, shi Eh.
Tun daga ranar da ya wannan magana, kana Kano ranar.
A'a, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Ai wannan sharaɗin nasa ba mai wahala ba ne, tsaya ka ji. Wannan sharaɗin nasa ai ba abu ne mai wahala ba. Tsaya mana ka ji da Allah, ya haƙuri ka ji ƙarashin zance na. Wannan sharaɗin nasa ai ba abu ne mai wahala ba. Saboda ba mu ne ai za mu kira shi ba yanzu, ai jami'an tsaro ne za su kira shi. Ka fahimce ni?
Haka ne.
Idan jami'an tsaro suka kira shi, jami'an tsaro suka ce masa ka zo muna neman ka, ko kuma za mu shirya zama tsakaninka da wani, ka kwaso ɗalibanka mutum 10 ko 20 ku taho da littattafai, ku zo wuri kaza, suka ba shi wuri. Kaga a nan yana da dama ya gaya wa jami'an tsaro, a'a ba zan yi ba sai kun kawo takarda wacce aka sa kwamishina ya sa hannu, sarkin musulmi ya sa hannu.
Haka ne, amma
Ka fahimce ni? Tsaya mana.
Ina ba da shawara.
Ya haƙuri.
Ina ba da shawara.
Ni na fi so ka ɗan ji ƙarashin zancen nan nawa, yana da muhimmanci.
Na'am Sheikh, na'am Sheikh.
Idan jami'an tsaro suka kira shi, suka gayyace shi, suka ce ya zo ya zama, ya ce ba zai yi ba sai an nemo wannan takarda. To kaga al'amarin ya koma ga jami'an tsaro. Neman takardar kuma sa hannun waziri da sa hannun ko shedan aka ce a nemo, lallai sai ya sa hannu. Ka fahimce ni? To su jami'an tsaro sun san yadda za su yi su nemo duk wanda aka ce ana nema. Allah ya sa ka fahimce ni. To da haka maganar ba fa mai zafi bace. Yanzu dai ku bar mu ɗin nan mu tafi wajen jami'an tsaro dan su kira su, mu ji amsar da za su ba su, kuma mu ji amsar da jami'an tsaron za su ba su. Amma dai abin da muke tunawa jama'a cewa mutumin nan ya yi magana biyu, ya yi tufka da warwara, ya ƙaryata kansa, ya ce ba shi da wani sharaɗi, ya ce kawai a zo a zauna a taimaka a bayyana wa al'umma, jama'a su gane gaskiya. Jama'ar duniya suna so su fahimci gaskiya. Ya ce yana da hujjoji, ya ce yana da ijma'i, a duba littafi kaza, a duba Bidayatul Mujtahid, a duba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, a buɗe littafi na kaza, shafi na kaza. To amma kuma ya kamata a ce bayan ka gama wannan magana kuma ka zo kai wata sabuwa, to babu matsala. Wannan sabuwar ma ka gaya wa jami'an tsaro, nan take za su zartar maka da ita. Sai mu ga kuma ta ya za a yi su gudu.
Yawa.
Allah ya saka fahimce ni. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum, da wa muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Malam, barka da asuba.
Barka ka dai, da wa muke magana?
Sunana Malam Abi Zubairu.
Malam Abi
Zubairu.
Malam Abi Zubairu.
Eh.
Abi kuma?
Ina kiran ka daga jihar Sokoto.
To bismillah.
Zubairu, eh.
To bismillah Malam Abi Zubairu.
Kiran ka daga jihar Sokoto.
Bismillah, muna jinka. Muna jinka, kai magana Malam Abi.
Masha Allah, Malam, ina muku barka da zuwa.
Muna amsawa.
Kuma network.
A'a, muna jin ka, ba wani network, muna jin ka fa malam.
Masha Allah, Malam, a bisa duka abin da na fahimta akan wannan zama na tattaunawa da ake ƙoƙarin a yi, wannan bayan Allah suna ƙoƙari su guje ma wannan zama ne. Dalilin su kuwa bai wuce ba zaman ne suke so ba, suna da nasu kuduri ne na su ci zarafin wasu al'umma ko kuma zarafin wani shugaba. Mutumin da ya kira ya ce a zo a zauna.
Kuma aka tako aka zo.
Aka taso aka zo. Kuma ya ce
ba su sai mana mai ba, ba su ba mu kuɗin mota ba.
Kuma ya ce ba shi da sharaɗi na a zo na
Suka ce ba su da sharaɗi, mu muka yi wahalar mai, mu muka yi wahalar kuɗin mota.
Kafin ma ku zo malam, akwai wani bawan Allah da ake cewa Malam Abdullahi Gwiwa. Sun nemi ya zo a zauna, su zo su zauna, ya bi su gida, ya bi su masallaci, ya je wurin su, amma duka wannan ba su zo su yi, ba su amince suka zo aka zauna ba. Suna ganin mallam su wayannan mutane ba yadda za su yi da wannan tattaunawa ba, saboda ni a ta fahimta.
To idan ba su yadda ba
don neman suna ba, suna yin shi ne don Allah.
Malam Ebi, idan ba su yadda, Malam Ebi, nace idan ba su yadda an zauna ba, kana ji na?
Eh.
Nace idan ba su yadda an zo an zauna dan jama'a su fahimci inda gaskiya take ba, ya kamata jama'a su ci gaba da bin su suna sauke azumi?
Bai kamata ba.
Ya kamata mai hankali ya ci gaba da bin su, mutumin da aka zo aka kalubalance shi kan addininsa, wanda ya cika baki ya bugi ƙirji ya gaya wa duniya cewa yana da hujja, ya gaya wa duniya cewa yana da dalili. A taso tun daga jihar Kano. Ka san awa nawa ne daga jihar Kano zuwa Sokoto?
Ina jin malam zai kai 8 hours.
To yanzu a taso a wannan zamani na tsadar man fetur, Malam Ebi, dan tsaya ka ji.
da wata
A wannan zamani na tsadar man fetur, mu taso tun daga jihar Kano mu zo ba dan komai ba, dan maslahar al'umma, dan cikawa al'umma alkawarin da muka yi. Ba za mu yi wa al'umma ƙarya ba. Na yi wa mutane alkawarin cewa zan fuskanci mutanen nan kuma zan kwaso littattafai in zo in zauna da su. Na yi wa al'umma alkawari, kuma al'umma suna buƙatar wannan alkawarin da ne musu, kuma na ga kwaɗayin mutane akan a cika musu wannan alkawari, saboda jama'a suna kwaɗayin su fahimci ina gaskiyar lamarin take. Ana rikitar da su.
Wannan gaskiya.
Ana rikitar da mutane, musamman a nan Sokoto, ana rikitar da al'umma. Ana rikitar da al'umma. Don haka abin da nake cewa, waɗannan mutane in dai ba su yadda an yi zaman nan ba, suka samu wani lungu suka raɓe, suka nemi wata hujja ta ƙarya suka ɓuya da ita, to babu shakka ko ba a yi wannan zaman ba, to al'umma sun gane cewa wallahi tallahi ba su da hujja. Al'umma za su gane cewa wallahi tallahi ba za su iya fuskantar mu su tattauna da mu ba. Wannan shi ya jawo. Amma ƙarya suke su ce wai rashin izinin sarkin musulmi ne yasa. Sarkin musulmin da sarkin musulmin da bai isa ya saka ba, bai isa ya hana ka ba, ba nan sarkin musulmi ya ce ran Talata, ran Laraba sallah ba, kai taka Talata.
Wannan magana
Kuma yanzu a ce ka zo ka kawo hujja ka ce sai sarkin musulmi ya ce ka zo?
Bai san hujja ba.
A'a, da zaka je idi sarkin musulmi ne ya baka dama?
Bai ba su ba.
To ya kuma ka kawo hujja ka ce sai sarkin musulmi ya baka dama?
Abin da yake Suna amfani
Kama yanda wani dan uwa ya faɗa daga Kaduna.
Eh. Malam, kafin ka zo nan Sokoto, ina gaya ma akwai wani bawan Allah, Malam Abdullahi Gwiwa, aboki ne gare su saboda shi ma ɗalibin ilimi ne. Ya neme su da irin zama wannan lokuta mabambanta. Amma suna bijire ma zama da shi. Suna labewa akan
To al'umma za su fahimce su, malam, al'umma za su gane waɗannan mutane ‘yan cika baki ne, ‘yan kuri ne. Ni abin da na zo yi, tsaya ka ji abin da na zo yi, Malam Ebi. Abin da na zo yi, na zo in ƙaryata bayanan Malam Murtala Asada.
Na zo in ƙaryata su da hujjoji da dalili. Littattafan da ya ambata, tunda bai ɗaga littattafan ya nuna wa mutane ba kuma bai ja baki ba. Na zo in ƙaryata shi, ya ɗebo waɗannan littattafai, ya zo ya ɗaga su ya nuna wa al'umma. Ina ƙalubalantarsa, na ce ƙarya ne a ilmance, ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi abin da ya faɗa. Ya kamata ya bar nan fita daga Sokoto ba mu haɗu ba?
A'a.
Kuma a ce jami'an tsaro sun amsa. Jami'an tsaro sun amsa za su shirya zama, kuma a ce ya samu wani abu ya raɓe da shi har mu fita daga Sokoto ba a yi zaman nan ba, ya kyauta?
Malam dai daga ƙarshe, don kan hana wasu su samu, daga ƙarshe abin da nake hasashen zai faru yau, jami'an tsaron ma ba za su same shi ba gida ba, ba za su same shi masallacin shi ba, kuma zai rufe wayoyin shi. Na fi tunanin hakan abin da zai faru kenan, saboda sa baya yau suka fara irin wannan yaudara ba. So abin da zai faru kenan.
To Allah ya shirye su. To amma kaga insha Allah zuwan namu zai yi amfani, ko ba a yi zaman ban Allah yadda zai zama kama abin nan a sulhul hudaybiyya.
Malam, mun amfana makayi daga cikin su, kuma za a zo musu da wani sabon methodology wanda za a nuna musu ai baka zo kan gaskiya bane. So da wannan kuma za a sake yaudara su.
Wallahu almusta'an. Amma in Allah yadda ba za a yaudara da yawa ba, za su gane. Muna godiya.
Insha Allah.
Ba matsala, bari mu dan ƙara, ya haƙuri. 7 yanzu da
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hayyakumullah, an tashi lafiya.
Barka dai, da wa muke magana?
Kuna tare da Abdulsalam Musa daga Bauchi.
Malam Abdulsalam daga Bauchi. Malam Abdulsalam, muna maraba da kai.
Malam, muna muku fata alkhairi, Allah ya saka da alkhairi a cikin wayannan gwagwarmaya da kuke yi domin ganin sunna ta ɗaukaka a cikin wannan ƙasa ta mu ta Najeriya.
Amin, amin, amin.
Malam, mun riga mun fahimta cewa 'yan hayaniya ne. Sai dai wannan ƙoƙari da kuke yi domin a fahimta. Allah ya saka muku da alkhairi, amma ba Wannan munazara.
Amin, Malam Abdulsalam. Zai yi wahala su amince saboda take-taken su ya nuna haka.
To Allah Ubangiji.
Take-taken su ya nuna cewa ba za su iya yadda a yi zaman ba.
Gaskiya akwai Domin cewa suna ganin cewa ba da a zo a same su ba, suna hayaniya ne domin jahilai su ɗauka cewa suna da hujjoji.
ƙarya suke yi. Sun ga Sokoto da nisa ne.
Sun san cewa babu ƙarya.
Sun ga Sokoto da nisa, suna ganin za a neme su gaskiya da nisa, kafin a cin musu akwai nisa.
Kwarai da gaske.
To mu ba mu ɗauki lamarin addini a matsayin abun wasa ba. Duk wani abu da zai haifar da tarzoma, ya haifar da ruɗani cikin al'ummar musulmi, mu yana da muhimmanci a wajenmu. Za mu iya kashe duk abin da muke yi mu tako mu zo don warwarewa musulmi duk wani abu da ya shige musu duhu cikin addini.
Kwarai da gaske, kuma insha Allah ana fahimta malam, ana fahimta.
To alhamdulillah, mune wa Allah godiya.
To Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, amin, mun gode sosai. Masu tambayar lamba, masu tambayar lamba, lamba tana rubuce. Lambar mu tana rubuce a nan sama. Lamba tana rubuce a nan sama, masu tambayar lamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, an tashi lafiya?
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Injiniya Harun Adam Asalafi daga Bauchi.
Injiniya Haruna Asalafi daga Bauchi, muna maraba da kai injiniya. Bismillah.
Na'am, masha Allah, farko Sheikh muna godiya sosai da ƙoƙari da kuke, Allah saka da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Muna ƙoƙari wurin bibiyan abubuwan da ake haɗa na alkhairi, kuma muna mai fatan alkhairi, Allah kuma ya haɗa mu gidan aljanna kamar yadda ya haɗa mu akan aƙida.
Amin, Allah ya amsa.
A malam, ni gani nake misali kamar abun da ya shafi waɗannan abubuwa da ya shafi duka, tunda aƙida ce guda. Dukanmu muna danganta kanmu ne zuwa ga Ahlus Sunna da su Malam Musa Lukuwa da almajiran shi akan waɗannan abubuwa da matsala wadda take faruwa. Kamar Yadda ina ji ina sauraron bidiyon Malam Murtala Asada akan cewa abun da ya shafi muƙabala ya kamata a ce an same shi a rubuce ko an samu tattaunawa tsakanin ku kafin a gudanar da abun da ya shafi muƙabala ko kuma tattaunawa.
Eh.
To sai nake ganin ban san ce na san dai cewa an gayyaci cewa da idan wani yana ganin abun da muka yi kuskure ne da a zo mu yi muƙabala.
Eh.
To sai nake ganin cewa to ban ga an ce ga akan abun da za a tattauna ko kuma ban ji misali su sun fitar da cewa ga ranar da za a yi muƙabala ba.
A'a, kana ji injiniya?
A ɓangaren ka kana cewa.
Kana ji injiniya, abu ne mai sauƙi. Na farko, abin da ya shafi topic. Wannan abu ne da kowa ya san menene topic ɗinmu.
Gaskiya ne.
Kowa ya san meye topic ɗin da ya kawo mu kuma me ake so a tattauna a kai. Abu na biyu, abin da ya shafi shirya zaman. Wannan abu ne da ba za mu yi shi mu da su baki da baki ba, saboda gujewa faruwar kowace irin matsala.
Gaskiya ne.
Da haka mun ɗauki matakin jami'an tsaro su za mu sanya tsakaninmu da su. Jami'an tsaro a nan jihar Sokoto su za su karɓe mu, su ne masu masaukin baƙinmu, wajensu za mu sauka.
Na'am.
Sannan su za su kira waɗancan mutane kuma su za su tsara zaman yanda ba zai zama barazana ga kowane irin wato maslaha ta al'umma ba. Saboda su aikinsu ne kuma alhakinsu ne kula da al'umma da zaman lafiyan al'umma. To danƙa al'amarin a hannunsu ba ƙaramar nasara ba ce. Da haka shi Murtala yana gaggawa ne. Ai babu gaggawa tunda ka ce ko da yaushe a kira ka, kuma duk wanda yake da ƙalubale a kowane lokaci ƙofar ka a buɗe take. To da haka kada kai gaggawa, za a kira ka yau Alhamis ɗin nan, jami'an tsaro za su kira ka, za su baka wuri, za su baka lokaci. Kai in kana da uzuri yau ma za mu iya zama mu sake kwana nan Sokoto zuwa gobe Juma'a.
Na'am.
To kaga duk ba a zo da wani abu wanda zai rikitar da al'umma ba. Menene makasudin mu? Shine ana so al'umma su fahimci gaskiya. Wanda ya ƙarya ɗin nan ko ya kuskure, ahlus sunna ne ko ba ahlus sunna ba, wannan duka ba zai hana a fito a bayyana gaskiyar da al'umma za su fahimta ba, wacce ta zo a Ƙur'ani da hadisi da fahimtar magabata.
Gaskiya ne.
Yawwa, to kaga da abubuwan masu sauƙi ne, ba sa buƙatar a rikitar da al'umma.
Gaskiya ne.
Babu buƙatar wata rikitarwa. Ka ce a zo, ƙofa a buɗe take, duk nisan Kano da Sokoto. Ba mu dubi wannan ba, duk yanda Kano take da nisa daga Sokoto, baka sanya aka yi muka zo ba, baka ba mu kuɗin mai ba, baka abin nan ɗinmu ba, amma ka gan mu da taimakon Allah da iyawar Allah ga mu cikin Sokoto, mun kwana mun tashi cikin ƙoshin lafiya.
Gaskiya ne.
Ina ba da gabance ni. Dan haka yanzu abin da ya rage shine za mu danka gudanar da wannan lamari a hannun jami'an tsaro, kuma su za su ga ya ya kamata su gudanar. Wannan abu ne mai sauƙin gaske.
Na'am, to wannan kamar abun da yayi alaka da addini ne, tunda da ce addini ne, to babu kamar Shafi irin religion affairs, commissioner of religion affairs ko wani abu ya saka hannu saboda abu da ya shafi addini.
addini ne. Wannan kana ji injiniya, wannan maganar su jami'an tsaro su za su ga akwai buƙatar ta ko babu ita.
Na'am.
Yawa, shi jami'an tsaro shi zai ganin cewa sai ya koma an sa hannu, an yi wata 2 ana jiran wani ya sa hannu, wani baya nan, ko kuma matsala ce da mutane suke buƙatar ta, don haka a yi ta yanzu da sa hannunsu da sa halewarsu.
Na'am.
Da haka abin da shi Malam Murtala yake faɗa na cewa a tafi biye-biyen neman sa hannu, kaga magana ce wacce da bai yi ta ba, ya ce ba shi da wani sharaɗi. Ba shi da wani sharaɗi ya ce. Da haka yanzu kuma bayan an tako an zo Sokoto kuma ka zo ka ce ga wasu sharuɗa. Duk wannan bai taso ba, ka saurari jami'an tsaro su za su ga abin da ya kamata.
Gaskiya ne, kuma wannan tunda matsala ce wadda za ku iya zama ma in a tattauna din na fahimci
To idan wannan zaman fa, zaman nan fa kamata ya a ce kawai mu da shi ɗin ya kamata kawai mu kira shi a waya mu ce taho da mutum 5, mu ma ga mu da mutum 5, ku zo mu haɗu wuri kaza.
Na'am.
Yau wato amma gujewa faruwar wani abu da ba a fata, sai muka ce a'a, ba za ma mu kira shi ba, bari jami'an tsaro su za su rungumi komai.
Na'am.
To kaga wani abu ne mai sauƙi sosai.
Ba wani abu mai rikitarwa cikin wannan.
Gaskiya ne.
Muna godiya injiniya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ku dan yi haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai malam, da wa muke magana?
Rana Hamisu daga Sokoto.
To Malam Hamisu daga Sokoto, masha Allah, kana maraba da mu dai insha Allah.
Eh, ina maraba da ku, amma dai dama ka san tun farko na gaya maka ni ce maka dama ba da gaske kake ba, ka zo dai ka yi wasan kwaikwayo, ka yi drama ka fita ka.
To yanzu ai zai bayyana da gaske muke yi ko da wasa muke yi. Tun daga mu na farko dai, tsaya mana ka ji da Allah Hamisu. Na farko dai ga mu a cikin Sokoto. Na biyu kuma yanzu maganar da nake maka za mu tafi har ofishin jami'an tsaro. Abu na uku kuma malaminka wanda ka bi ka sauke azumi ɗin nan, malaminka Musa Lukuwa ko kuma Murtala Asada wanda ya sa ka sha azumi ka karya azumi na 30. Za a kira shi yanzu a waya, jami'an tsaro za su kira shi a waya kuma za su buƙace shi ya waro mutum 5 ko 6 ko 7 ko yanda jami'an tsaro suka faɗa. Idan ka yi sa'a kana cikin wanda suke kusa da shi har da kai za a abin nan zai zo. Da haka za a shirya mana wuri za mu zauna kuma a nan Sokoto za mu tattauna. Abin da nake so da ku shine, ina so ku tsaya ku tsantsance niyya, ku ji tsoron Allah. Ku tuna cewa akwai al'umma da kuke ɓatarwa masu yawan gaske, akwai dubunnan mutane da kuka halakar. Tunda yanzu an zo gabar cewa kowa ya kwaso littattafai ya zo, kuma ku zo ku karanta wa mutane abin da kuke ƙaryar cewa kuna da shi a littafi. Ni kuma ina ƙaryata ku, na ce ƙarya kuke yi Malam Hamisu, ƙarya kuke yi, kuna kan ɓata, ba ku da hujja, ba ku da dalili. To me zai sa in taso daga Kano in zo har Sokoto? Wa yake wasan kwaikwayo kenan? Kai da yanzu na zo har daga Kano da littattafai na, kai kuma kana zaune kana kira na ta waya. Baka gaya wa mutane a shirye kake ba. Ai yanzu kamata ya ce kana shirye-shiryen littattafai kai da malamanka wanda kuka sha azumi ɗin nan. Ka je ka same su ku shirya littattafai, ku zo ku kwaci kanku daga kafara da za ku yi ta abin nan, ta shan azumi na 30 da kuka yi. Da haka wannan shine abin da yake gaban ku, amma duk wani soki burutsu da zaka yi wallahi duk shirme ne. Ka jira za a kira malaminka, ka jira da Allah za a kira malaminka. Da Allah ina zan tsaya?
Shekaran jiya na kira ka.
A'a.
Tsaya ka saurara don Allah.
Kaga.
Shekaran jiya ina Kaduna na kira ka.
Shirme kake magana ka ce ba ta da ma'ana da Allah, kana shirme. An zo ana zancen za a zauna kana shirme da Allah. Ya za in taso daga Kano daga Sokoto saboda rashin adalci?
Ya za ka zo?
In zo Sokoto da littattafai na ka ce mun ya wasan kwaikwayo.
Don kana makare.
Ka je kawai ka nemo malaminka da Allah mashirmaci. Salamu alaikum. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana? Da wa muke magana? Bismillah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wane ne?
Shamsu Aliyu daga Sokoto.
Malam Shamsu daga Sokoto. Muna maraba da kai Malam Shamsu. Ko in ce ai kai za ka yi maraba da mu ma.
Malam barka da zuwa.
Malam Shamsu muna Muna amsawa.
barka da zuwa.
Bismillah Malam Shamsu.
Masha Allah Malam, a barka da ƙoƙari.
Barka ka dai Malam Shamsu.
A malam na masha Allah.
Ka dan matsar da wayarka waccan.
Cewa ne maganar da kai na cewa yanzu kaga ka zo nan baka riga ka tafi can wajen shi malam din ba.
Eh.
Assalamu alaikum.
Ina jin ka.
Assalamu alaikum.
Ina jin ka, muna jin ka fa sosai.
Ne maganar da kai yanzu.
Eh.
Ayo maganar da kai yanzu sai ka bari shi malam Hamisu yayi bayani. Amma kaga malam Hamisu bai bayani.
Waye malam Hamisu? Ana maganar malamin sa, tsaya ka ji mana. Shi malamin sa da ya sha azumi su ake maganar an zo za a zauna da su. Ya kamata a yi wani su yi wata dabara ko wani wayo ko ɓata wa mutane lokaci ko raina wa mutane wayo.
Alhamdulillah.
Ai bai kamata ba, ai kamata ya kawai su amsa zama.
Bari dan bayani. Bari dan bayani.
Muna jin ka.
Bari bayani.
Muna jin ka, muna jin ka.
Ka zo Sokoto ne. Ya. Ba kama je wajen jami'an tsaron ba.
Ya ban je wajen Eh.
Baka je wurin jami'an tsaron ba.
Yanzu kana ji na, ka san abin da za a yi? Ka san abin da za a yi? Bayanan nan naka duk ba a buƙatar su. Ka san abin da za a yi? Ka san abin da za a yi? Kana ji na?
Na'am. Na'am, ina jin ka.
Kai wane ne? Kana cikin ɗaliban Musa Lukuwa?
Ah, ba magana, ai magana gaskiya ce ake.
Yanzu mu haɗu da ku a wajen jami'an tsaron ma. Kana ji na? Kana ji na? Tsaya mana da Allah ka ji. Tsaya ka ji da Allah maganar, kada mu tsaya muna ɓata lokaci. Yanzu mu haɗu da ku a wajen jami'an tsaron. Mu haɗu wajen jami'an tsaron. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wato barka da safiya.
Barka ka dai, da wa muke magana?
Abdulbari Ibrahim daga Sokoto.
Malam Abdulbari, kana maraba da mu ko muna maraba da kai? Mu bakinka ne a Sokoto. Kai za ka yi maraba da mu ko?
Eh, to barka ku da zuwa.
Masha Allah, Malam Abdulbari, muna godiya.
Na Allah ya kai mu rana go.
Allah ya kawo mu, ka san an ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya.
Insha Allah.
Eh.
Amma akwai tun kwanaki kalaman da na suka janye.
Waɗanne?
Kamar da kake cewa yanzu a irin Malam Musa Lukuwa za ka ruwa ka ce mishi jahili saboda Allah.
To ai yanzu tunda na kawo kaina Sokoto, kaga sai a nuna mun kuskure na idan ban tabbatar da jahilcin ba. Ai na zo in tabbatar cewa jahili ne. Ka gane?
Uzu billahi.
A'a. Kai ka daina damuwa, me ya a'udhu billahi? Eh, duka a'udhu billahi, ni ma in ce a'udhu billahi. An ce yana jagorancin mutane yana karya musu azumi. Wa zai aiki wannan aikin jahili ne ko aikin mai ilimi?
To yanzu kai ka ya batar da al'umma.
Ya batar da al'umma, ya ja mutane ya karya musu azumi. Akar makallahu, yanzu wannan jahili ne zai yi wannan aikin ko mai ilimi?
Shin yanzu
Mai ilimi zai sa mutane su karya azumi? Mai ilimi zai zo ya mutane jagorancin idi ana cikin Ramadan? Kaga mai ilimi ba zai yi wannan ba. Da haka yanzu kana ji na Malam Abdulbari, abu ne mai sauƙi. Yanzu su Malam Musa Lukuwa za su kwaci kansu. Za su tabbatarwa da duniya cewa suna da ilimi ko da gaske ne jahilcin ne. Ai yanzu zama za a yi ai. Kana ji na?
Shekara nawa Musa Lukuwa na bugawa?
A'a, ko tun kafin a shimfiɗa ƙasa. Kana ji? Ko tun kafin a shimfiɗa ƙasa yake iska. Yake cikin iska yake gwarawa ɗin ko yake gwabzawa tun a iska kafin ma a shimfiɗa ƙasa. Yau za mu tabbatarwa da al'umma cewa yana ɓatar da al'umma kuma yana kan jahilci. Ka gane? Ba wai fa na ce duk abin da Musa Lukuwa ya faɗa ba daidai ba ne. Tsaya ka ji, tsaya ka ji, Malam Abdulbari. Ba na ce wa duk abin da Malam Musa Lukuwa yake faɗa ba daidai ba ne. Yanzu abin da Musa Lukuwa ya faɗa akan Hubbare na ziyarar da mutane suke zuwa suna shirka suna kafirci, wannan daidai ne. Ina tare da Musa Lukuwa 100%. Ka fahimce ni? Amma sa mutane da yake suna karya azumi, tsaya ka ji mana. Yana sa ku kuna karya azumi, ku zo ku karya azumi, ku zo ku yi idi cikin Ramadan. Wannan shine maganar da muke magana nan, yayi jahilci gaskiya.
Kai matsala kaɗai a shugabanni magana ko.
Na'am?
Na ce kai babban matsalar ka gaji awa shugaba a dimin bari ko.
A'a, ba wannan ba matsala ta bace. Addini ne ya zo da haka.
A'a, ni na sai ita ce aqida kare.
A'a, addini ne ya zo da haka. Nace ni ba matsala ta bace, addini ne, matsalar addini. Da ka ce addini yana da matsala, in ka faɗi wannan kuma kana da matsala kai ma.
A taka aqida dai.
In ka ce addini yana da matsala, ka samu matsala.
A'a, ka ina. Ni ce a taka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, barka dai.
Yawa, barka da malam, ya gajiya, ƙoƙari.
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Sunana Muhammad daga nan Abuja.
Malam Muhammad daga Abuja, muna maraba da kai.
Malam, muna yi maka fatan alkhairi.
Amin, Allah ya amsa.
Malam, ni abin da yake wani mamaki shi rashin tsoron Allah mutane yayi yawa, malam.
Allahul musta'an.
Da abin da aka ce malam ana yin shi dan Allah kuma dan al'umma su fahimta. Kuma har ya zama cewa an sa jami'an tsaro a ciki. Duk ake nema ake buƙata a gamsar.
Mutane.
Yawwa, to malam, magana a ce
Mutane suna da wani abu guda ɗaya, mutum zai fito ya magana saboda yana tunanin kamar ba za a tanka mai ba.
Ba za a amsa ba.
Sai daga baya idan ya tabbatar da cewa za a abin da gaske, sai ka suna mutum ya fara fito da wasu sharuɗa waɗanda za su ba da wahalar cikawa.
Eh, sai ya kwana ba. Eh, in ya tabbatar za a yi sai ya kwana.
To kaga in dai ya tabbatar za a yi, daga baya malam sai ka mutum ya fito da wasu sharuɗa, malam da yanzu wannan sharuɗin zai cika ba a wanda sai wani za a ƙara fitowa da shi.
Wallahi malam sai suka tuna min Abdul Jabbar.
Wallahi malam haka abin yake. Malam duk abin da ake yi dan Allah to a yi shi dan Allah.
Wallahi sai suka tuna min Abdul Jabbar. Ka san abin da ya faru da Abdul Jabbar kenan.
Ƙwarai kuwa malam, wallahi duk irin wannan abin ne malam, abin nan ana yi.
Yace ko Ibn Taymiya ko Ibn Baz ko wane ne.
To ka gani malam, abin nan fa dan Allah aka ce ake son a yi shi.
Eh.
Dan Allah ake son a yi shi, aka ce an cika sharaɗi za a kuma za a sa jami'an tsaro a ciki.
Malam, ka san abin dariyar, ka san me suke cewa a nemo yanzu? Wai wai sai ko menene kwamishinan addinai ko na wane ne sai ya sa hannu.
A'a malam. Malam abin nasu malam za ka ga abubuwa da dama suna ta fitowa daban-daban malam. To kaga wannan ya nuna cewa ba Allah a cikin al'amarin malam.
Ba so suke a fahimta ba wallahi.
Mutum zai zo yana ta cika baki malam kamar gaske, mutum zai ta cika baki malam kamar gaske.
Ni na zo wallahi malam kaga Eh,
Wallahi malam zaka ɗauka da gaske ne, amma mutum ya tako tun daga Kano ya zo wajen ku shi ya ce jami'an tsaro, a ce za a sa jami'an tsaro a ciki, to me ake buƙata?
wallahi ƙarya suke, wallahi ƙarya suke. Kaga na yiwo kayan littattafai, duk wani littafi.
Sarkin musulmi da ya gamsu da kada ya gamsu, misali in dai al'umma mafi rinjaye sun gamsu, ai shikenan. Yanzu munan da muka cika azumi 30, idan ya zama da cewa akan bata muka yi shi, to kaga sai su gamsar da mu.
Shikenan, abin da ake buƙata kenan. Yawwa, ka ji magana.
Su kuma waɗanda suka katse azumin nasu, idan su ne akan bata sai a gamsar da su. To ba shi kenan ba, abin da ake buƙata kenan a yi addini, a bauta wa Allah, a kuma shiga aljanna.
To me zai sa su tsaya kauce-kauce saboda Allah?
To me ake buƙata malam? Na farko wannan abin ba da kace za ka yi tsakanin su da su ba, a'a kace za a nemi jami'an tsaro saboda su shiga tsakani.
Ni yaushe zan yi wannan gangancin ma in ce zan yi zauna da su kai tsaye? Ai na yi ganganci.
To ka gani a nemi jami'an tsaro su shiga tsakani.
Sai da jami'an tsaro su ne ni kwanciyar hankali na, su ne nutsuwata, saboda ni kayan na yiwo kayan littattafai, na zo a samu nutsuwa a karanta wa al'umma.
Idan to da haka dan Allah malam, shawarar da zan bayar, yawwa, shawarar da zan bayar malam shi daga yanzu dan Allah duk wani malami da ya san bai shirya abin nan fahimtar gaskiya ba, ko kuma bai shirya karantarwa, to dan Allah daina cika baki akan abin da bai da gaskiya akan shi.
Kuma muna jin shawararka. Eh, wannan shawara mai kyau ce.
In ka san ka cika baki akan abu, to dan Allah ka fito ka kare shi ko ta yaya ne. Ba wani sharaɗi da ya wuce a nemi jami'an tsaro don su kare lafiyar al'umma.
Wannan shine.
Shine babban sharaɗi da ake buƙata.
Wannan shine magana.
Amma in ba haka mutum ya zo yana ta cika baki, yana ba wanda ya isa, yana cewa dan Allah a zo a gaya mai gaskiya, yana cewa kaza, sai ka ɗauka gaskiya yake nufi.
To
Amma da ya ga da gasken fa an zo ɗin, sai kaga kuma ya fara kwane-kwane. Mu abin ne ya fara isan mu gaskiya. Haka aka yi lokacin Abdul Jabbar, haka aka yi lokacin wane ne, zaka ga mutum kamar gaske yake yi.
Wallahi ƙarya suke, ƙarya suke wallahi.
To amma da zarar an samu wanda zai an samu wannan tahaddin, shikenan sai kaga ya sha kwana, ya fara ci a'a to ina da sharadi kaza, ina da kaza. Dan Allah malam, me amfanin sharadin cewa sai sarkin musulmi ya yadda? Sarkin musulmi za a gamsu ko ne da suka sha azumin nan malam, wanda suka cika azumin nan, eh ina zuwa, wanda suka cika azumin nan sun ninkin ba ninkin wanda suka kase azumin nan.
Wallahi ya tsorata. Bari in gaya ma wata magana. Kana ji na malam? Eh.
To idan akan bata suke malami, za a ceto su?
A gaya musu mana, ba sarkin musulmi ne kaɗai cika azumi ba.
Ka gani, ba sarki waɗanda ba suka cika malam, idan
Dubunnan al'umma, dubunnan al'umma, kama daga kan shugaban ƙasa.
kasa Najeriya kashi ƙwarai ma, idan kasa Najeriya kashi 100, to kashi 1 ne suka ajiye azumin nan. Su in dai su ne akan daidai, to ba za ka ceto kashi 99 nan ba?
Sai sarkin musulmi ya yadda?
Har kana da wani tunani har sai sarkin musulmi ya yadda za ka yi da'awarka, sai sarkin musulmi ya yadda kake karantawar da kake ba don ka ceto da al'umma ba ne ba.
Sai sarkin musulmi ya yadda sannan zaka ceto su. Shine na gaya maka, kana ji na malam?
Wannan malam wannan ba na ina jin ka malam, ina jin ka.
Kana ji na? Na rantse maka da girman Allah, ina rantsuwa da Allah da numfashi na yake hannunsa. Ina rantsuwa da Ubangijin da ya halicci halittu baki ɗaya. Wallahi tallahi mutanen nan suna cikin firgici da tsoro wanda ba za ku iya misaltawa ba. Wallahi a tsorace suke, a firgice suke.
Wallahi malam haka ne malam, mun ga alamun haka da ya fara fitar sharadi.
To amma suna yi mutane barazana, suna nuna musu cewa a nutsa suke, amma wallahi duk a firgice suke.
Ai a karan farko malam, a karan farko bai ɗauka cewa duk wani mai da'awa akan bata baya ɗauka cewa akwai wanda zai mai tahaddi, akwai wanda zai tanka mai haka.
Ƙarya suke wallahi, ƙarya suke.
To shi yasa mutum yake fitowa ta cika baki.
Ƙarya suke wallahi.
To amma kuma abun kunya ba maki bayan ka tafi, ko idan Allah bai zama ba a zo kuma ana ta wani ƙara surutai na banza, wanda mutum gashi na ya tako tun daga Kano a zo a zauna an buɗe shi.
A zo a yi nan ne za a samu sakamako.
Mu da muka mu da mu da yawwa mu da muka cika azumi sai mu dawo mu daina cikawa.
Mi ma istighfar mana mu gane, mun gane kuskure ne.
Istighfari ƙwarai ma kuwa. Su kuma misali da suke, idan kuma su ne akan bata, su ma su tuba ga Allah, shikenan, ba abun kunya ba ne wa malam.
To yanzu haka za su yi ta kwane-kwane, wane ne affairs? Ni ban yi wani suna wai a nemo ko affairs ko a nemo religion affairs, a nemo wane ne, a nemo. Ga jami'an tsaro, ga mu ga ku, yanzu yaushe za mu tafi wannan nema nema?
To ka gani, shikenan malam, dama abin nan dan Allah ake kuma dan al'umma su fahimta, to a zo a fahimtar da al'umman nan, shikenan.
In dai jami'an tsaro suka karɓa suka yadda, menene zai ja mu zauna kuma muna abin nan? Allah ya saka ma da alkhairi.
Shikenan, sai a zo a amsa. Amin ya Allah. Malam, ne ma fata.
Muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka. Allah ya saka.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Allah shiga ta malam.
Barka dai malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah malam, da fatan ka tashi lafiya.
Alhamdulillah, muna Allah godiya. Bismillah malam.
Sunana Muhammad. Sunana Muhammad daga Katsina.
Na'am malam, muna jin ka Malam Muhammad.
Malam, kawai ni tsokacin da nake so in yi shine duka dai tunda wannan abu ne na kamar cikin gida za a ce, da kai da su wannan din wancan ɓangaren, ni gabaki ɗaya duk kamar mafi yawancin abubuwan da ake faruwa ina tare da ku gaskiya, ko ba haka ba?
Na'am.
Amma mutane da suke magana kamar a irin wai an zo wasan kwaikwayo ko wani abu, shin wai malam, ko da wasan kwaikwayon nan ne aka zo, to wai a yi to mana a zo a zauna a kure ka.
Yawwa, yanzu misali yanzu ni na zo wasan kwaikwayo, ya kamata a bar ni in karasa wasan kwaikwayon nan nawa? Ai ya kamata a hana ni, yawwa Malam Muhammad, a hana ni karasa wasan kwaikwayon nan.
Yawwa, a zo a kunyata ka, mutane su gane cewa maƙaryaci ne kai, ba abin da ka sani. Amma an zo an zo na an zo to ka zo wasan kwaikwayo, ka zo wasan kwaikwayo. Ya za mu fahimci wasan kwaikwayo?
To yanzu in taso daga Kano a Sokoto, ya kamata a nan a yi min full stop, a hana ni karasa wasan kwaikwayon nan nawa. Ko ba haka ba?
Wannan maganganun banza ne mutane ke wallahi.
Eh, ya kamata a hana ni karasa wasan kwaikwayo tun daga ni a garin Sokoto, kuma na ɗauki matakin yin zaman nan. Na ce yanzu da mu da su ma, na ce musu yanzu duk mu haɗa wajen jami'an tsaro.
Kenan.
Yanzu ƙarfe 8 muna ofishin jami'an tsaro, yanzu 8 na safe. Insha Allah ta'ala. Ba mu da nisa. To menene zancen wasan kwaikwayo a nan?
Wannan wai kaji mutane suna ta ni wallahi wannan masu comment na kasan nan ni su suke bata mu rai fiye da kowa. Mutum kawai ya je laɓe ta wurin iskanci, wai an zo wasan, an zo waye, an zo waye, zagi, tsoron zagi duk bai ba zai cutar da wani abu ba. Magana ce ta magana ta duka a fahimci gaskiya, ba wani abun nan ba ne ba.
To menene?
Ba wanda ya kuskure a
Ku yadda a yi zaman nan mana dan a samu sakamako. Ku yadda, muna hadda Allah. Ni har magiya nake musu dan Allah su zo a yi zaman nan. Dan Allah.
To aba.
Dan Allah ku zo ku yi haƙuri. Amma ka gane malam, inda matsalar take shine mara gaskiya ko a ruwa wallahi gumi yake yi, su sun sani. Wallahi su sun sani. Ai tun da ya fara sa sharuɗan nan wallahi na gane mutumin yana cikin tashin hankali.
Ka gani.
Wallahi kawai barazana yake wa mabiyansa, amma a tsorace yake, a firgice, ba nutsuwa ko kaɗan tare da shi.
Haka ne to.
Ba nutsuwa. To amma babu matsala, Allah ya sa dai su yi ta maza su amsa wannan.
Amma dai gaskiya wannan masu magana wasan kwaikwayo ne ma kamata suna yin ta ba. Su ma daina kawai. Yau magana ce kawai ta a hito a zauna din. Ni zan so in ma kowaye ba kan abin nan ba, a zauna a fahimci juna, a shikenan al'umma su fahimta, shikenan fa kawai fa.
Shikenan magana ƙwarai da gaske.
Allah sa mu dace.
Jazakumullahu khairan. Mun gode Malam Muhammad, muna godiya sosai, muna godiya sosai. Jama'a za mu ɗaga kira na ƙarshe insha Allah ta'ala.
Assalamu alaikum
Saboda lokaci. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Muna so mu ba ku dama to amma saboda lokaci. Bismillah malam. Da wa muke magana?
Akan makalla kana magana da Comrade Asalafi daga Runjin Sambo cikin birnin Sokoto.
Masha Allah, comrade daga Sokoto. Wannan comrade din na musamman ne, comrade kuma a Sokoto. Kuma a Salafi.
Barka da zuwa.
Muna amsawa malam comrade.
Ai to masha Allah. Wato ni akan makalla akan wannan kadiyar da ake magana.
Eh.
Dan nakalin zai kusan kai ku biyu ma gaba ɗaya.
Eh.
Ni dai ina layin wanda suka aji 30 kuma insha Allah har mutuwa zan ci gaba da wannan ra'ayin. Don na tabbatar da ba za a samu gamsasshen bayani ba ta yacce za su iya bayanin da zai iya kwato cewa wannan fahimtar kuskure ne.
A ba za su iya ba.
Akwai shubhar da suke amfani da ita
Na ƙoƙarin cewa su kawo hadisan as-sawmu yawma yasumu nas da wannan su kawo cewa sumu luru'iyati wa luru'iyati suke faɗi. Wannan ba ana ba nan asalin abin da ya dace umuma a dibe da fuskan abin yake ba. Shin ya akwai magabaci salaf wanda ya dace cewa a saba ma al'umma akan al'amari ibada irin wannan? Wannan shine.
Allah ya saka ma da alkhairi. Kana ji, comrade?
Ina ji.
Kana ji, ni abu ɗaya nake so Allah ta'ala ya kaddara mana yau.
Na'am.
Mutanen nan su yadda su gamsu cewa a zo a zauna, su gaya mana wannan sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'ya, su gaya mana hujjojin nasu.
To
Da za su ga ikon Allah, wanda ina ji tunda aka Allah ya yi Sakkwato ba taɓa yin irinsa ba.
A akar makalla.
Eh.
Kuskure guda biyu kai. Na farko, cewa tun da aka yi Sokoto ba a taɓa yi ba, tun kafin ka so ga ilimi na Sokoto.
A'a.
An sha su duk wasu abubuwa.
Ya haƙuri. To, na yadda.
Wannan nasu malam, barin kai.
Na yadda na yi kuskure. Jazakallahu khairan.
To abu na biyu malam da kai shine, a maganar gaskiya, a duniyar ta ilimi duk wanda yake bi, duk da kusan yanzu malamai na kusan kuma da kowa ma jahili na. So a shawarar zan bai a kafin zuwan kanan, tunda su suka kira, ya dace a ce ka tuntube su a kai dama su suka kira kuma.
A'a, tsaya ka ji, comrade.
Kai ka Eh, ina ji.
Comrade. Tsaya in baka amsa. Ba dole ba ne in kira sa a waya, saboda kiransa a waya zai iya haifar da wasu maganganu da tattaunawa waɗanda za su iya haifar da rashin jituwa, zaman ya kasa faruwa. Saboda mai yiwa ko su ko ni ba wanda zai iya mallakar harshensa ya gaya wa ɗayan abin da zai ji daɗi har zaman ya faru. To mafi alkhairi ya zama na babu waya tsakaninmu da su, sai dai a samu wasiɗa, sai dai a samu tsani. To mafi kyawun tsanin, tsaya mana ka ji, comrade. Mafi kyawun tsanin da zai haɗa mu shine jami'an tsaro.
Eh, haka.
Amma mu dinga waya ni da su, to zan gaya musu wata magana da za su fusata ko ni su fusata ni. Kagan aka irin wannan wayar za ta taimaka wajen zaman ba zai samu ba. Tsaya ka ji mana.
Eh, haka.
Yawwa comrade, na san zaka gamsu. To da haka mu ajiye zancen waya tsakaninmu da su, mu je jami'an tsaro su shiga tsakaninmu su haɗa mu.
Na'am.
Kada ma wani ya gaya wani bakar magana, ka gane?
Eh.
Wani ya rama sai ka ga an lalata abin. Amma a zo jami'an tsaro, tsaya mana comrade.
Na'am.
Jami'an tsaro su shiga tsakaninmu su haɗa mana zama, menene laifin wannan? Kana da matsala da wannan?
Bana da matsala da wannan, amma mallam, do Allah ka bani dama yin magana kaɗan.
A na baka mana.
Eh, to magana zai maki a irin hakan da kuke, idan mutum ya ba da tahaddi a karɓa mai, ko zo ya kira a wannan gurguwar fahimtar shi, ya zo ya nemi a zauna da shi, a zauna da shi daidai ne, don duk wanda zai in ya san bai shirya ba zai fito bai ce ya fito da wata, ya ɗauko wasu fikirata nashi na ƙoƙarin raba al'umma ko na makamanci da haka, ya zo kuma ya buga ƙirji, saboda mun ga haka ta faru a Kano an jima wata sa'il sakacin da ake rashin tanka ma wasu shi yake jawo wasu abubuwa.
To malam comrade.
Eh, abin jinjina ne gare ka, amma fa har yanzu kuskure fa shi ayin shi, don bana tunanin kana da magabaci akan cewa ka taso za ku zazzau sai yau za a neme su, duk da su suka nema, don at least.
A'a malam. Malam comrade, comrade.
Ba ka ce ina ji.
Ba ka ce tsaya tsayan baka amsa. Ka ji ni daga farko, ka ji inda na danna bidiyon shi Murtala Asada?
A daga baya na kama.
Yawwa, to comrade, kafin ka zo na danna bidiyon sa. Ya ce yar ƙofarsa a buɗe take a kowane lokaci. To kaga shi ya bani dama in zo masa a kowane lokaci.
Eh, haka.
Na zo ran Alhamis ko ran Asabar ko ran Litinin ko ran Talata ko Laraba, wanda ya bani dama in zo masa a kowane lokaci shine Murtala Asada.
Na'am.
Ka fahimce ni? Dan haka ban yi laifi ban na zo masa a kowane lokaci.
Eh, to tunda ya ba da dama haka ba.
Yawwa, to da haka na zo a wani lokaci cikin lokuta, shine yanzu jami'an tsaro za su kira shi, ba wata matsala, kuma za a yi zaman nan insha Allah ta'ala, sai dai guduwa ya fita daga Sokoto. Amma in Allah ya yarda yana cikin Sokoto, jami'an tsaro za su nemo shi.
Ina ji in ya ƙi ma mai yiwuwa za su yi masa dole. Dole sai ya kwaso littattafan nan da ya faɗa, lallai ya zo a yi zaman nan da shi.
So ka bani dama na ƙarshe dan ce wani abu kaɗan.
To bismillah.
Abin da zan magana, hakan da kai daidai ne na karɓa ɗin, amma har yanzu to bisa komai za ka shige shi dan muna ina tsagen ra'ayinka ba zai kasa inda kuskure a yi ma bayani ba, saboda gyara ake buƙata, shine ukuwa ta musulunci. Su kuma dama muna so duk a haɗu a gudu tare a tsira tare ne. Tunda har kana iya ka bi ta su jami'an tsaro, ita su bi a ce kafin yanzu ko kafin ka fito ka ce ka shirya mu wannan din, a nemi jami'an tsaro ka ji yiwuwar za su zo din ko ba za su zo ba.
To ya akai, comrade?
Ba za su zo ba.
Tsaya mana.
Nan Sokoto.
Tsaya mana, comrade.
An nemi a zauna da su suka kasa zama. Na'am.
Ya akai kasancewa ban yi hakan ba?
So amma kamar yadda ka ce yanzu za ka je wurin jami'an tsaro, kai ka faɗa da kanka.
A'a, bayan mun yi magana da jami'an tsaro, tsaya mana ka ji malam comrade. Ba wai yanzu ne kawai na tsiri magana da jami'an tsaro ba, na fara ta da waya. Ka gane? Da haka yanzu zan isa ne, zan isa kama yadda jami'an tsaron suka tsara cewa in na zo in sauka a wajensu. Ka fahimce ni?
To alhamdulillah.
Yawwa, to ina so ku dinga fahimta ta, ku dinga gane Hausa tawa ba mai yiwuwa ba ta fitowa sosai.
Sakwata ba su san gaibe ba, wannan tarkacin bamu da shi. Abinda kai bayani da shi za mu amfani.
Yawwa, to bayani na tsaya ka ji.
Mu fahimci cewa
Malam Comrade, bayani na jami'an tsaro su suka tsara mun cewa in zo Sokoto kuma in je wajen su.
Na'am.
To kaga magana ta kare.
Eh to alhamdulillah.
To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya tabbatar.
Lafiya ƙare lafiya, amma ba na tunanin Zaman zai yi saboda dama da wata manufa ake yin wannan abun ba.
za su amsa. Ka san ka ci kaga comrade, ka fito ƙarara ka gaya mana, ka ce ka san maƙaryata ne ba kuma zaman suke so ba.
A'a, akwai wannan fahimtar ka ne, ni bana da wannan fahimtar gaskiya.
A'a, to ai na ga kana tarara gefe. Ka ce an neme su a Sokoto sun ƙi amsawa, to ka faɗa mana, ka ce ƙarya suke yi dama ba zaman suke so a yi ba.
Amma nan ka san Musa Kwata da
Ya ni ba Kano zan fika saraha ne malam comrade.
Eh to muna sauraron ku malam, muna jiran ku.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi, mun gode. Jama'a nan za mu dasa aya sai Allah ta'ala ya kai mu zuwa jima'a kaɗan, za mu sanar da ku insha Allah ta'ala lokacin da za a yi wannan munazara, za kuma mu sanar da ku cewa za mu sa online, za mu sa live. Za mu sa live a wannan shafi namu insha Allah na Facebook. Da haka yanzu ba da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu wuce zuwa ga jami'an tsaro kuma za ku ji mu tafi. Da haka muna fatan jama'a za su kasance cikin jiranmu da dakonmu don sauraron ita wannan munazara mai albarka insha Allah, wacce za ta fayyace tsakanin zare da abawa, ta ware wa mutane aya da tsakuwa, a gane gaskiya kuma a haukanta ya aiki da ita, a rusa ƙarya kuma ta shuɗe ta gushe, a manta da tarihinta, labarinta ya wuce. Ubangiji ta Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Comrade Asalafi.